Mun dace cikin dukkanin ababen da muka gabatar kyawawa a cikin watan Ramadana, ya karɓa mana su gabaki ɗaya, ya kuma azurta mu da wasu watanni nan gaba a shekaru da dama a nan gaba cikin koshin lafiya da yalwatan wato ikhlasi da imani wajen azumtar da kuma kara samun garaɓasa na watan Ramadana. Kutubar mu ta yau tana bayani ne akan cewa mumini ci gaba yake da bauta wa Allah madaukakin sarki ko da bayan watan Ramadana ne. Watan Ramadana za ka ga masallatai a cike ko ina, ka rasa ma inda za ka yi fakin. Idan ma baka yi sauri ba, ka iya rasa waje a cikin masallaci. Amma bayan shudewar watan Ramadana, kowane lokaci ka shigo masallaci sai ka ga ko ina nan filaye, sai dai inda ma ka ga dama za ka zaba. Ba haka al'amarin mumini yake ba. An san mumini ne da ci gaba da dawwama akan kyawawan ayyuka da ya saba da su kafin Ramadana, ya kara inganta su a cikin watan Ramadana, ya kuma dawwama a kayi bayan watan Ramadana. Ina wa kaina wasiya da mu baki ɗaya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, wanda ita ce kadai tsira a gobe kiyama da kuma har abada. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake fada mana cewa wa yunajji Allahu alladhina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ya ku yawa masu girma, ku yi masa da'a akan dukkan ababen da ya maku umarni da su, ku roke shi karɓar ayyukan da kuka gabatar. Ba a la'akari da yawan aiki, a'a, ana la'akari ne da karɓan aiki komin karnan kankantarsa. Duk wanda ya yi dace Allah madaukakin sarki ya karɓi ibadarsa, ya tsira kuma ya rabauta. Wanda kuma Allah madaukakin sarki bai karɓa masa ayyukansa ba, Allah ya kare mu daga irin haka, lallai wannan ya yi hasara kuma ya tabe. Ya ku wayanda kuka yi imani, ku ji tsoro Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa, kar ku bari mutuwa ta riske ku face kuna masu mika wuya ga Allah madaukakin sarki. Ya ku ‘yan uwa musulmai, watan Ramadana ya kare kamar yadda komai da muka sani zai kare. Watan Ramadana ya shuɗe kamar yadda komai da ɗan adam ya sanin hakan ma wani lokaci zai zo da babu shi. Wata ne mai girma, wata ne babba. Nawa nawa ne daga cikin manyan mun ban kwana da su, kamar yadda yanzu mun yi ban kwana da watan Ramadana. Manya-manyan ma da ake ji da su, duniya tana ji da su, suna kan ganuwar daukakarsu, amma sai ka ga tuni an ban kwana da su, an je an ijiye su a cikin kaburburansu, suna can a ƙarƙashin kasa suna gani abubuwan da suke gani. Duk da cudewarsu da tafiyarsu, rana fa bata taba fasa fadowa ba, kamar yadda watan ma bai fasa fitowa ba, haka nan ma za ka ga shudewarsu bai sa a ce yau sama ta tsaya an riƙe komai da ke zo mana daga saman ba, kamar ruwan sama da shauransu. Mu sani cewa zamani fa yana jujjuyawa ne, rayuwar nan kuma tafiya take, al'amarin tafiyan nan kuma na da nisa. Guzurin.
Da kuma mutane ke tattalinsa na kara karanci. Babu yinin da alfijir zai keto a cikinsa face sai ka sami mai shelar yinin nan sai ya shigo yana shelar, yana kira ga ɗan adam, yana ce masa: "Ya kai ɗan adam, ni fa yau na fito, ni fa halittan Allah ne sabo fir. Jiya ya riga ya shuɗe, jiya zai sake dawowa ba kuma har abadan abada. Ni innan kuma yinin na yau mai shaida ne akan ayyukan da za ka gabatar," in ji yinin. Sai ya ce ma ɗan adam: "More ni a yau, domin ni innan kuma in na shuɗe ba zan fa sake dawowa ba har abada, har sai ranar tashin alkiyama." Ya ku ƴan masu girma, watan Ramadana ya shuɗe, Ubangijin kuma na nan. Watan Ramadana ya shuɗe, shauran mu da imani. Watan Ramadana ya shuɗe, sauran mu da Alkur'ani. Watan Ramadana ya shuɗe, ga mu kuma da ibadoji daban-daban da ambaton Allah madaukakin sarki. Watan Ramadana ya shuɗe, shauran mana ayyuka na biyayya da kyautatawa. Watan Ramadana ya wuce, kamar yadda komai da muka sani ma zai zo ya wuce. Hatta mulkin na masu danniya da azzalumai lokaci ne kawai za su zo su wuce, sai dai in ba sa masa rana ba. Mai wayo ya yi ta kulle-kullen da dabarbarun na cewa shi tazarce zai yi. Mu ga waɗanda ma ba an diban masu ma shekarun suna kai, kuma aka kunkusa masu sallama, mala'ika mutuwa ya je masu mene sallama. Duk kariyan da za a wa gidan da kewaye da za a wa gidan, sai da mala'ikan mutuwa ya shiga, duk masu tsaron ba wanda ya iya kowa ya iya kallon sa ido, ya ɗau abin da zai ɗauka ya fita abinsa. Da haka, kamar yadda muka ga watan Ramadana ya shigo ya fita, hakan ma duk wani da ya shigo nan duniyar zai fita, ko ya ki ko ya so. Shi yasa mu a al'umman, a matsayinmu na musulmai, duk yadda mutum zai yi ta wasa da rawa da damar da Allah na aron lokaci da ya yi masa, kallonsa kawai muke yi. Inna rabbaka labil mirsad. Lokaci ne a gama kulle-kullen, a koma ƙarƙashin lema guda ɗaya tak, bai hana abin da Allah zai zartar ya zartar. Fa kullu shay'in ila fawat. Duk taron nan namu a yanzu nan da awa ɗaya ka sake shigowa nan masallaci, kowa ya kama gabansa, kowa ya kama gabansa. Haka nan duk wani abun da yake rayayye ne, tafiya yake yi zuwa ga mai mutuwa. Muna nan muna ta takawa, takawa, takawa har mu kai kawunanmu inda Allah ya mana ajali nan za mu mutu. Mutum zai kai kansa inda mutuwarsa yake, ko mun ki, ko mun me, ko mun so. Ya ku uwa, hutubar tana tambaya: shin shuɗewar watan Ramadana ya shuɗe ne tare da tsoron Allah madaukakin sarki da kara komawa ga Ubangijin Ramadana? A'a.
Da haka duk mai wanda ya kasance yana bautawa watan Ramadana ne, a yanzu fa watan Ramadana ya shuɗe. Duk wanda kuma yana bautawa Allah Madaukakin Sarki ne a cikin watan Ramadana da wajen watan Ramadana, ya sani cewa shi Allah Madaukakin Sarki hayy la yamut. Mumini ci gaba yake da bautawa Allah Madaukakin Sarki, baya ainihin wasa da wargi da kauce ma tafarki. Ko da yaushe masani ne shi cewa Ubangijin Ramadana shine Ubangijin Shawwal. Ubangijin Ramadana shine Ubangijin Shawwal, Ubangijin watannin shauran watannin gabaki ɗaya. Mumini a koda yaushe yana rayuwa ne a bisa ga biyayya ga Allah Madaukakin Sarki da bauta ma Ubangijinsa. Ibadar yake ci gaba da yi tun lokacin da ya kai munzalin balaga har zuwa lokacin da kuma a yau za a ijiye shi a ƙarƙashin ƙasa. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mumini baya rabuwa da Allah Madaukakin Sarki. Duk wanda kaga ya fara nisa daga tafarki miƙaƙƙe na bautawa Allah Madaukakin Sarki, lallai wannan ya ɓata, ya kauce ma hanya. Ɗora bisa ga abin da ka saba da su a cikin watan Ramadana. Kada ka shantake, kada ka yi sakaci. Don da wannan ne Aisha ta ruwaito manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa mafi soyuwar ayyuka ga Allah Madaukakin Sarki su ne waɗannan ayyukan da bawa ya dawwama a kan yinsu, komin kankantarsu. Ya ku ‘yan uwa masu girma, mu sani musuluncinmu shine ɗaukakarmu, addininmu shine abin alfaharinmu. Musuluncin nan namu shine mai ba mu kariya, yake kare mu daga kaucewa. Musuluncin nan namu, tafarkin nan na addinin da muke a kayi na musulunci, shi ke kara shiryar da mu zuwa ga abin da yake daidai da gaskiya. A fade shi komi ɗacinsa, komi jin nauyin ko hushin da mai shauraron zai yi. Musuluncin nan shi ke kara tura mu zuwa ga jajircewa da juriya ga dukkanin yanayin da za mu sami kawunanmu. Mu'mini yana aiki don gobensa kamar yadda yake aiki tukuru ga yau, ga yininsa yau. Goben ana nufin gobe kiyama. Mumini yana aiki ne ko da yaushe da mai lura ne shi ga makomarsa, kamar yadda a yanzu yake aiki don ya rayu a yanzu. Mumini yana dagewa da ci gaba da kyawawan ayyuka ne don ya samu abin da zai gabatarwa Allah Madaukakin Sarki a gobe kiyama, kamar yadda yake dagewa da jajircewa yake ta ayyuka tukuru, ya yi nan, ya yi can, ya je can, ya je can, ya tashi daga nan ya je can, ya ta baro can, ya dawo nan, don ya rayu, don ya ji daɗin, ya mori rayuwarsa ta yanzu. Kar ka manta, ka ringa gabatarwa kanka da wani abu da za ka mora a yinin nan da ke gabanka, yinin da dukiya da ‘ya'ya ba za su amfanar maka da komai ba, sai wanda ya je wa Allah Madaukakin Sarki Da ainihin lafiyayyen zuciya. Allah ya sa muna cikin su. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala bai bar mu ba, yake ta kiran mu, mu muminai, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin." Ma qaddamat line ligadin. Me kake aikatawa don goben? Goben nan, goben nan ba na Asabar ba, goben nan na kiyama. Me kake gabatarwa? Wani tattali kake wa goben nan naka? Wattaqullah. Abu Huraira, an karbo hadisi daga gare shi, yake cewa manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya azumci watan Ramadana ya kuma biye ma wannan azumtar watan Ramadana da azumtar kwanaki 6 a watan Shawwal, kamar mutumin ya azumci shekaran ne ga baki ɗaya. Wannan ana nufin kowane yini sai a ba mutum ladar kwana 10. In ka yi azumin yau, to kamar ka azumci kwana 10 ne. Man ja'a bil hasanati falahu ashru mene amsalha. Wannan ba inda za ka same shi sai a musulunci. Kyauta ne, karamci ne da kyauta da kyautatawa na Allah madaukakin sarki gare mu mu. Abin nufi, azumtar watan Ramadana yana daidai da kamar mutum ya azumci wata 10 ne, wata ɗai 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 har 10 shine mutum ya azumce su. Azumtar kwanaki 6 kuma a watan Shawwal kamar mutum ya azumci wata 2 ne cur. In ka hada su sun zama watanni nawa? 12. Kamar yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san wasu tuni sun yi nisa, wasu suna ma tunanin karishe ne yanzu, don za ka ga wasu in ban da ranar sallar ran Asabar kawai sun fara. Akwai waɗanda sun dan jinkirta da kwana 2. Na san akwai waɗanda har yanzu suna lissafi yau 8, da haka suna lissafi suna da sauran kwanaki 20, da aka bar su don huta. Yau ka sani, baka san menene zai faru gobe ba. Ba a jinkirta aikin alkhairi, gaggauta gabatar da su. Allah ya azurta mu da koshin lafiya, in mun yi kuma Allah ya karba mana. Babu laifi azumtar wayannan kwanaki shiddan a jere ko a rarrabe, ko a farkon watan kamar cikin goman farko, ko a cikin goma ta tsakiya, ko a goman ƙarshe, kowanne kai yayi. Amma kuma sai kutubar take ce da mu: wal mubadaratu lil amali salihi min sifati ahli islam. Yin rige-rige da gaggawa wajen gabatar da ayyuka kyawawa na daga cikin siffofin muminai. Ba a jinkirtawa. Duk aikin alkhairi in dai ya zo maka kuma kana da halin yi, gaggauta yinsa, kada ka jinkirta, don baka san menene an jima kuma zai haifar ba. Ya ku yan uwa masu girma, ku kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, ku kiyaye ababen da ya wajabta a kanku, ku kiyaye alkawullan da ke tsakaninku da Allah madaukakin sarki na cewa shi kadai za ku bauta mawa. Sai shi Allah madaukakin sarki ya muku kariya cikin addininku, ya kare muku dukiyoyinku, ya kare muku rayukanku kuma kanku. Ku kasance tare da Allah madaukakin sarki, lallai shi Ubangiji subhanahu wata'ala shi ma zai kasance tare da ku halin zamanku a gida da halin tafiyanku, halin kai komonku. Sai ku ga Allah madaukakin sarki a ko da yaushe yana tare da ku, a lokacin sauki da kuma lokacin tsanani, lokacin da kuke ji da ƙarfi da kuma lokacin da kuke ji da rauni. Kamar yanzu da a wayannan lokacin an kada gangan siyasa da masu rauni da.
Da masu ƙarfin yanzu an cewa kowa lokaci ya kawo, ko ba haka ba ne? Ya Allah, ka zaba mana shugabanni masu tausayi. Ya Allah, kada ka bar mu da dabaranmu, ka shige mana gaba, ka kama hannayenmu zuwa ga zabar waɗanda za su ji tausayinmu. Ko da mutum ya ɗauki hannu zai dangwala a kan wani wanda yake mugu ne shi, ya Allah, ka ɗauke hannunsa ya ka maida shi zuwa ga wanda yake da tausayi, wanda kuma zai ji tausayinmu. Ya Allah, mun tuba. A 2023 mun yi Muslim Muslim, ba mu yi nadama ba, kamar yadda ko da yaushe nake fada, ba mu yi nadama ba, mun yi wa musuluncin ne. Amma sai muka yi tunani abin da kilan zai zama mana alkhairin kenan, amma kuma kash, sai aka samu matsaloli a hanya. Tun farkon ijiye tubalin wannan mulkin har yau, har me, har yau ba mu huta ba. Tun da aka ce subsidy menene, me aka ce menene subsidy, menene gone? Ashe gone da ake nufi na bindiga ne. Idan muka yi haka muna kauce ma alsashi daga nan, kana dawowa na sai ka ji wani ya taso daga nan, sai ka kara komawa ta nan. Tun daga lokacin har yau ba mu huta ba. Ya Allah, ka yi mana magani, ka kawo mana sauƙi. Gashi nan lokaci ya sake dawowa, ya zagayo. Ya Allah, kada ka bar mu da dubaranmu. Ya Allah, kada ka bar mu da dubaranmu. Ya Allah, kar ka bar mu da dubaranmu. Amma a yanzu kan mage ya waye, kamar yadda ɗaya daga cikin malamanmu yake faɗa a ranar sallah, kar kowa ya zo mana da wai Muslim Muslim, ko liman da liman ne, ku tantance. An gane bayani na? Ko liman da liman ne, ku tantance. Ba iyakata ba kenan ba. Balle kuma wanda inda hatta kalimatu shahada na wahalan fada. An gane bayani nawa? Ba wai karatun Fatiha ba, kalimatu shahada mana da wahalan ne, sallaman mana da wahalan fada. Da haka muna kara kiranmu, duk da barbarun da za a yi, babu wanda ba yi ba a baya, kuma Allah ya tsallakar da mu, kuma muna fatan zai kara tsallakar da mu a wannan lokacin. Ba zan ba da fatawa ba don ni ba mai fatawa ba ne, amma kamar yadda malamai suke fada, in an kawo karɓa, amma kuma ka shirya ma ansan da za ka ba wa Allah madaukakin sarki akan waye ka zaba. Shi yasa mu koma da Allah madaukakin sarki ya zaba mana shugabanni masu tausayi, tun daga kan subsidy gone zuwa dala kasuwa ta yi halinta, zuwa mai ashe kun manta ne lantarki. Da su nake duba zuwa ga wani clip na wasu 'yan NEPA sun je yanke wuta a Lagos, mata suka fito suka ce ina ai yanzu aka kawo mana wutan shine kuma za ku zo ku yanke. Wata wato zanin ta iya nan kawai ta rufe, ce madalla, da ma an bar shi ya hau can sama sai a ɗauki ladan. A ƙarshe, a bisa ga ainihin umarni na shugabannin wannan masallacin, tun daga kan kwamitin amintattu zuwa kwamitin gudanarwa na wannan masallacin, muna kara jaddada da mika godiyarmu gare mu gabaki ɗaya na gudunmawan da muka yi ta bayarwa a watan Ramadana na ciyar da masu azumin da aka saba yi.
Wanda abun a yanzu an tasamma shekara 30 da wannan aikin, kuma ba shekaran da aka tsaya sai shekaran corona. Ko a shekaran corona ma sai da aka yi abin da aka yi, aka tuttura abincin zuwa ga wadansu gidaje. Allah ya saka mana da alkhairi ga baki ɗaya. Wanda ya ba da naira 1 da wanda ya ba da miliyan 1, ya Allah madaukakin sarki, ka wa kowa sakaya da mafi alkhairi. Kowa kai masa sakaya da mafi alkhairi. Ababen da kuma muke nema ga baki ɗaya alkhairi, ya Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi ga baki ɗaya. Ba zan yi shiru ba har sai na ambaci, ko da ba duka ba, mutum ɗaya wanda ya girmama wannan masallacin da kawo mata ziyara. Ina nufin tsohon gwamnan jihar Kano da tsohon shugaban APC. Amma ko lokacin da ya zo ba kamfen ya kawo shi ba, ya zo sauraron karatu ne. An gane bayani na? An gane ko? Ko lokacin da ya kawo mana ziyara, ya kawo mana ziyara ne na ban girma da sauraron karatu, ba kamfen ne ya kawo shi ba. Kamar yadda kuke kallo na, ba ku fahimci bayani nawa ba. An fahimci bayani nawa ko? Ba kamfen ne ya kawo shi ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya kuma har bayan ziyaran da ya kawo, ya zo da gudunmawa ma wannan masallacin bisa ga gudanarwar da ake da naira na gugan naira 200,000. Naira dubu dari nawa? Naira dubu dari nawa? 200,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Zai sake maimaitawa: bayan tattaken da ya yi, ya zo ya kuma kawo mana gudunmawarsa don abubuwan da ake yi na gudanarwa da ciyar da masu azumi da ɗaukan nauyi na mai tafsiri da shauransu, ya ba da gudunmawar naira 200,000. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.